A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo, sabon sirri mai albarka. Insha Allahu ta'ala, a yau da izinin Allah da yardar Allah za mu kawo muku wani sirri na dafa'i, kuma tsari ne ga dukkanin mutum da aljan da shaidanu, insha Allahu ta'ala. Nan wannan sirri idan aka jarraba amfani da shi, yan uwa, za a ji daɗin wannan sirri da izinin Allah da yardar Allah. Sakamakon yan uwa an ji mu shiru kwana biyu, insha Allahu ta'ala muna nan dai da izinin Allah muna ta gyara, insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to muna roƙonka da ka taimaka ka danna alamar subscribe in baka danna ba. In kuma ka danna, mun gode, sai ka yi liking a wannan bidiyo, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, mun gode. Insha Allahu ta'ala akwai wani lokaci da za a zo a mutum sihiri ko sammu ko makaru, amma a ta kame kame ana dai ta wahala, insha Allahu. To shine muka ce insha Allahu yau za mu kawo wannan sirri mai albarka domin wayanda aka ma sihiri ko jifa ko baki ko suke neman dafa'i, tsari daga sharrin mutum ko aljan, to duk ana iya wannan sirri, kuma wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu ta'ala, in dai wajen kare sihiri ne da dafa'i da tsari da izinin Allah ta'ala. A wannan sirri yadda ake yi, ana rubuta wannan aya ne kafa uku. Idan aka rubuta kafa uku, a sha kwana 3. Na farko min din na farko wanda aka buɗa, ana rubuta alam na sharha zuwa ƙarshe. Na biyu ma wanda aka buɗa, ana rubuta inna anzarnahu fi lailatul qadari zuwa ƙarshe. Insha Allahu dai ga surorin nan da za a rubuta. Idan ka duba a cikin min min ɗin nan, zaka ga surorin da za a rubuta. Insha Allahu haka ake rubuta wannan sirri kafa uku. Idan aka rubuta kafa uku ko kafa ɗaya ko kafa uku, idan aka rubuta sai a wanke da ƙaiƙai koma kan masheƙiya. Kuma ana iya ana rubutawa ana barbaɗa ƙaiƙai koma kan masheƙiya, kuma ana iya ana rubutawa, idan aka gama sai a wanke tare da ƙaiƙai koma kan masheƙiya. Insha Allahu dan uwa, ka sha sirrin nan na kwana 3, da yardan Allah kowane irin sihiri ne ko tsafi ne, da izinin Allah sai ya karye ya rabu da kai. Allah ya sa ka samu lafiya da izinin Allah ta'ala, da yardan Allah ta'ala. Dan uwa, wannan sirri sai a dage a jarraba shi da izinin Allah ta'ala. Kuma wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi ne insha Allah. Lallai ga mai neman dafa'i ko mai neman kariya ko mai neman karyar sammu, makaru, jifa, insha Allah duk ana iya amfani da wannan sirri da izinin Allah ta'ala. Kuma yan uwa, za mu ci gaba da kawo muku sirrika ire-iren shi da dukkanin wani sirri da muka ga zai amfani yan uwa almajirai, to insha Allah ta'ala muna nan za mu kawo shi a cikin wannan gida mai albarka. Ku dai ku riƙa kasancewa da mu, kuma ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kamar yadda kuke ba mu wajen danna subscribe wa'inda ba su danna ba, wa'inda kuma suka danna sai su yi liking a wannan bidiyo, su yi sharing nashi. Insha Allah ta'ala yan uwa, sai an ji mu ɗauke da wani sirri kuma da izinin Allah ta'ala, da yardan Allah ta'ala. Sannan kuma al'awalin da muka ta yi wa yan uwa, kada su ɗauka mun manta ne, a'a wallahi ba mu manta ba. Da izinin Allah za su gan mu ɗauke da duk bayanin da muka ce za mu yi da izinin Allah ta'ala. To yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Kada a manta da alamar subscribe wayanda ba su danna ba, wayanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like a wannan bidiyo, su yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'assalam.